Alhaji Badamasi, wai a yanzu a garin nan har akwai wani talaka kaskantacce da zai hana ka rawar gaban hantsi a garin nan? Wallahi ƙarya yake, bai isa ba.
Allah ya tata. Abin da nake so ka fahimta, yaron ya wuce duk yadda kuke tunani. Yaron ina da taurin zuciya, kuma ina tsoron zai iya yin nasara akan Hajiya.
Kai, ni ma abin da ke ƙona min rai shine kana ta zancen wata yarinya, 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 yarinya. Shin Alhaji, ka tabbata waccan yarinya ta kan matsayin ta wanda ta matanka?
Alhaji Garba kenan. Alhaji Garba, yarinyar nan ka ganta ta kai duk inda ta kai. Matar manyan mutane ce irin mu.
To ni abin da ban fahimta ba Alhaji Badamasi, kana cewa matar manya. To matar manya me ya kai talaka kaskantacce wurinta? Wannan abu yana bani mamaki. Kenan kana nufin auren jari zai yi kenan?
Ni ma abin da na kasa ba wa kaina amsa kenan. Amma ina nan zan ɗauki mummunan mataki akan wannan yaron. Insha Allah ni zan yi nasara.
Shikenan, haka yayi kyau.
To ni abin da na gani, tun da ya ce da ɗauki mataki akan maganan, to gaggauta ɗauki mataki akan maganan kafin dare ya muna. Ko dai ce Hausa sun ce ƙwace gurba hannun kuturu ba mai wuya ba ne.
Wannan na yarda da wannan shawara ta ka Alhaji Garba. Allah ya ba mu nasara. Lallai gaskiya sunanta gaskiya. Sarki ya tabbata ga Allah Ubangijin halittu.
Sannan ku ina yini?
Lafiya.
Ga gida.
Lafiya.
Ni ba na faɗa muku ba. Kun ɗauka ƙarya nake, a banza za ku ga ina ta sintiri a wannan hanya. Ai na san abin da na gani. Ai Hajiya mata ce irin tamu ta manyan mutane masu kuɗi. In ka auri mata irin wannan, ka ba ta abinci mai kyau, ta kwanta a waje mai kyau, ta hau mota irin wadda take so.
Ƙwarai kuwa.
Ƙarya kake. Azzalimi. Hajiyayi, kin ga ciwon da yasa 'yan daba suka ji mu?
Yanzu sai da ka sa 'yan daba suka taɓa shi?
Turo su su ɗaure na. Allah ya kiyaye ni. Ba dan haka ba yanzu da kin ji wani zancen daban.
Wallahi Hajiya ƙarya yake. Alhakina ne Allah ya fara kama shi irin wulaƙancin da yake min a gabanki.
Dama wannan mara mutuncin ne yake hana ka rawar gaban hantsi?
Shi ne.
An turo maka 'yan daban. Kaɗan ma suka yi ma. Wallahi da sun kashe ka ba abin da zai faru.
Mara kunya irin ka. Kamar Alhaji Badamasi Rojiya ne kai dan talaka. Ka ci ka taka da shi?
Ka min hanya.
Gidan waye ne?
Kai! Karnukan farauta. Ba ta ku nake ba yanzu. Ta uban gidanku nake, barin gama da shi sannan in dawo kanku. Kai kuma Alhaji, ina so ka san wani abu. Idan dai Hajiya ya ce yanzu na fara santa, in ka isa karɓa da ita.
Ku tsaya ku dakata. Na fuskanci dukkanin kowanne yana so in bashi zuciyata. Amma saboda tsinannen kishi irin naku, kun kasa karɓuwa a cikin zuciyata. To dan Allah dan Annabi, in dai faɗa ne zai ringa kawo ƙofar gidanmu, kada wanda ya sake zuwa nan wajen. Hasali ma ba wanda ya karɓa a zuciyata. Kun ga tafiyata sai an jima.
A'a, ni na fara zuwa wajen ki ba. Hajiya, ya zaki mun haka? Hajiya!
Kaɗan kenan. Daga yanzu mun sa kafar wando ɗaya da kai. Yadda kake so ka ga bayana, na yi maka alƙawarin ma sai na ga bayanka.
Ƙarya kake yi.
Wannan Dan talaka.
baka isa ba. Alhaji yaya.
Kun ga sharrin yaron nan ko? Kun ga sharrin, kun ga abin da nake faɗa muku ko?
Za mu san kafa wando ɗaya da shi.
Duk laifinka ne.
Mu je Alhaji Garba.
Kun ga sharrin yaron nan ko?
Duk laifinka ne.
Muktar, lafiya ka wuce na haka ba magana? Me ya faru, me ya same ka?
Umma, inda rashin lafiya ne ai da sauƙi zan iya samun magani. Amma yanzu fa da gidan su Hajiya nake. Wai take gaya min cewa ni ba irin namijin da ta tsaya tana saurara ba ne. Balle har in magana aurenta.
Ka gani ko? To tunda har ta furta maka haka da bakinta, ya kamata ka fita hanyarta. Amma ina maka tsoron kar ka je ka faɗa fa san maso wani, domin ƙoshin wahala fa kenan. Ya kamata ka cire ta a zuciyarka, ka kuma ba kanka haƙuri, ni dai shawartarka nake yi. Allah ya zaɓa maka wacce tafi alheri.
Ni babban abin da ya fi ɓata mini rai, sharrin da yaron nan ya mini. Na yi kirarin zan tura mar 'yan daba don su ja mar kunne. Ban yi hakan ba. Na san ya yi hakan ne kawai don ya burge Hajiyayi.
Ka san yaran zamani. Zai yi duk abin da yake so da ya gani burge budurwan da yake so.
Kaga ja'iri har da yanka kanshi.
Kai.
Kawai wai ya zo 'yan daba sun sare shi kawai don Hajiya wai ta ji tausayin shi ta ce shi take so.
To yanzu ne zan tura mar 'yan daba don su koya mar hankali. Zai san ya ja da mai dala a hannunsa.
Kwarai da gaske.
Wannan haka yake.
Ina cikin soyayya ta da Hajiyayi. Muna zaune lafiya amma daga zuwansa ya birkita komai.
To Alhaji, ya kamata ka gaggauta ɗaukan mataki. Don in ba haka ba, wallahi in mun tsaya kallon ruwa kwaɗo sai mana kafa.
Haka ne.
Wato kin gane Hajiyi, gaskiya irin abubuwan nan da suke faruwa a gate ɗin gidanmu gaskiya sun fara isa ta wallahi. Abin nan fa ya zama kamar mahaukata ma, mutane sun zama kamar mahaukata, kullum faɗa a junansu a kanki.
Albishirinka. Ni kaina abubuwan da suke yi ya fara isata. Na faɗa ma kowannen daga cikinsu kada na ƙara ganin kowa ya tako ƙofar gidanmu. Tunda abin nasu ka san me? Wai ya kai fa ga 'yan daba. Wai Alhaji Badamasi ya tura Muktar 'yan daba an sare shi a hannu. Amma shi fa ya ƙaryata hakan, ba shi ya aikata ba.
Warai kuwa. Biri yayi kama da mutum, babu abin da Alhaji Badamasi ba zai iya yi a kanki akan Muktar ba. Komai zai iya yi Muktar akan san da yake miki. Saboda haka kawai gwamma da kika gaya musu su daina zuwa, kin yi kyan kai kawai ya fi.
Ai shi kenan.
Hajiya matar manya, na tabbata duk wanda ya zo gunki ya san abin da ya taka. Ai ban faɗa miki ba, na je teburin mai shayi. Kawai sai na ji an fara labarinki. A matan garin nan kakaf ba mace mai ɗabi'u da halayya irin taki.
Kyan siffa, kyan ɗabi'a da hali ba su kai ki ba.
Ɗan gurgu kenan. Ka ce dogarin nan hira ta suke in sun zauna kenan ko?
Ƙwarai kuwa.
To ai dole ne ka ja maza aji. Mace ma sai wacce ta isa ita nake ƙawance.
Ai cewa ma suka yi matan garin ma su zo gunki su koyi iya tafiya.
Allah! Kaga bari in tafi, sauri nake, sai na dawo.
To a sauka lafiya. Duk wannan abin da na yi ba wani sisi ma da aka bani.
Dama Alhaji ba wani abu ne sa na neme ka. Sai don abubuwan da nake ji ban ji daɗinsu ba. Kuma har abu ya kai ga cewan za a yi kisa, kai babba ne, bai kamata ka biye wa yaro ɗan cikinka ba.
Haba Hajiya. Duba irin wulaƙancin da yaron nan yake zuwa yi. Ki duba irin furucin da yake faɗa a gabana bai ji kunya ba. Eh?
Haka ne, na ji ba shi da kunya. Amma yaron da bai kai komun komai ba a cikin al'umma? To kaga, ni fa gaskiya abin da nake gudu. An fara maganan kisa, an fara maganan ɗaukan fansa. To ba na so. Idan maganan nan ta kai ga batun kisa, kaga ni kuka sa a cikin bala'i. Ni da ‘yata. Kuma ka tabbata kai kanka, hukuma ba za ta bar ni ba.
Gaskiya ne Hajiya. Ya kamata a yi wa tufka hanci. Saboda idan muka biye wannan faɗan da Alhaji suke da Muktar, wallahi sai mu kwana a ciki. Ki duba yadda ƙofar gidan nan namu ya zama kamar filin dambe. Kullum ai ta faɗa akan Hajiyayye. Gaskiya Alhaji, kai ma ka daina biye wa yaron nan. Ka daina biye mishi, ba tsaranka ba ne.
Gaskiya kam.
Gaskiya ne Hajiya, amma kin sani Allah ya rufa min asirin da zan iya auren Hajiya ta kowane hali.
Haba Alhaji. Ni abin da nake so da kai, ka tattara hankalinka ka ajiye shi guri ɗaya. Menene abin ɗaga hankali? Ka san dai yarinyar nan ba kalar talaka ba ce.
Dan ni a rayuwata ban taɓa son wata ƴa mace irin Hajiya ba, kuma ba zan iya rayuwa ba ita ba gaskiya.
Me za a yi da matsiyaci fakiri? Me za a yi da shi? Ai da kai ta dace. Kuma ka sa a ranka tamkar na baka Hajiyayye ta zama matarka.
Na gode Hajiya. Allah ya saka da alkhairi.
Ai Hajiye ba matar talaka bace. Ta ya zan yi in ɗauki ‘yata in ba matsiyaci fakiri irin wannan?
Godiya nake Hajiya. Gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka.
Lafiya. Wa kake son gani?
Sunana Muktar, ina so in ga Hajiya ne.
Hajiya,
Na'am.
kin ga yaron nan har ya sami ikon shigowa cikin gidan nan?
Ikon Allah. Kuma gashi kun yi saɓani da ita. Ɗazun nan ta bar gidan nan.
Allah sarki.
Ya kamata ke wani abu akan yaron nan ba ya wuce gona da ita.
Kwantar da hankalinka. Dan gurgu.
Na maja.
Shigo da shi. Kashi fasa ce ta bani. Kaga, dan Allah kar ka ɗaga hankalinka. Wannan ba abin tada jijiyan wuya ba ne, hmm? Ka yi haƙuri. Ni na san yadda zan yi in datse soyayyar da take tsakanin shi da Hajiyayye. Ka yi haƙuri.
Hajiya, hankali na a tashi, ina ganin yaron nan sai in ji hankali na ya tashi. Ya kamata ke wani abu akan yaron nan.
Ni fa nake ce maka ka yi haƙuri. Idan fa ka yi haƙuri, kai ne da riban haƙurin nan zuwa gaba.
Shikenan, na baki lafiya.
To na gode, Allah huta gajiya. Na san za ka yi mamaki.
Na neme ka ko? Muktar kake koko?
Sunana Muktar.
To ba wani abu ba ne, lokaci ne yayi da ya kamata in san kai wane ne. Kuma kai ɗan wani unguwa ne a cikin garin nan.
Sunana Muktar kamar yadda kika faɗa, kuma a nan tudun makaɗa nake, kusa da gidan sarkin makaɗa.
Tudun makaɗa. Ina da gidan Inna mai kunu?
Ai ita ce mahaifiyata, kin san ta ne?
Mahaifiyarka? Duk cikin garin nan wane ne bai san Inna mai kunu ba? To ka koma ka tambaye ta. Za ta baka labari na. Ka tambaye ta wace ce Hajiya Wura Gada. Tare da ita muka yi 'yan matanci. Ta san da na santa a cikin garin nan. To dama na yi niyyar ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki a kanka. Amma yanzu dalilin 'yar sanayya da ta shiga tsakanina da kai zan sassauta maka. Saboda na samu labarin kayi alwashin cewan sai ka ga bayan Alhaji Badamasi.
Ba ni ba ne na yi alwashin zan mishi haka. Shi ne ya ci alwashin cewa sai ya ga bayana. Har irarin kashe ni, sannan kuma ya turo 'yan daba suka yanke ni ma a nan hannu. To bayan ya yi hakan ne shine ni kuma na gaya mishi cewa to lallai sai dai ni da shi mu yi arangama akan kawo juna farmaki.
Shi yasa kai ma ka lashe takwabin cewan sai ka ɗauki mataki a kansa? To ka sani, ƙofar gidana ba gurin damba ba ne. Kuma ka sanya wa ƙafafun kamari. Kar ka sake ka kuma takowa ka zo ƙofar gidan nan ka ce ka zo neman Hajiyayye.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. A'a, kin dawo? Yawwa sani.
Wallahi na ɗan gaji ne Umma, yanzu zan shiga ciki ne na yi wanka na kwanta na huta.
Shikenan sai na shigo. Je ki wanka ki huta kin ji? Za ka iya tashi ka wuce.
Yawwa, dama jiran ka nake a nan. Na faɗa maka takara da ni sai mutum ya shirya. Ina da kuɗi ne zan auri Hajiya.
Kai Alhaji, babu wanda ya isa ya hana ni zuwa wajen Hajiya, ka gane? Ina neman aurenta ne a gurin Allah ba a gurin waninsa ba. Ina so kuma ka san wani abu. Yanzu ne zaka gane cewa ka tsokano kanka rigima, dan yanzu za mu fara yaƙar juna ni da kai akan abu ɗaya da muke so.
A abin da kake nufi a cikin zuciyarka ni ma abin da nake nufi kenan. Wallahi tallahi sai na wulaƙanta ka.
Kai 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 kai, haba Muktar. Wannan wani irin munanan kalamai kake gaya wa Alhaji? Bai kamata ka dinga gaya wa Alhaji irin wannan kalamai marasa daɗi ba.
Alhamdulillah. Ka ji irin lafazin da yake fita daga bakinsa ko? Ka ji irin abin da yake faɗa ko?
Ina ji Alhaji.
To wallahi ina da kuɗi ni zan sa a wulaƙanta ka a garin nan.
Ƙarya kake matsiyaci.
Ni ne matsayaci?
Na so kasancewa fuskata ta fi ƙarfin hannunka ya mare ta.
To ni kuma kuɗi na zai sa jikinka ya laushi.
Ko?
Eh.
Ni kuma kalmomin bakina sun ishe ka. Za mu gani masu ba.
To shege ka fasa.
Alhaji, wannan yaron idan baka yi maganinsa ba, to wallahi za ka ji kunya. Ka yi amfani da ƙarfinka da kuɗinka ka yi maganin yaron nan.
Na gode, Allah ya maka albarka. Abin da zan yi kenan.
Ni bari in shiga gida. Ba wani saƙo zuwa ciki.
Wannan wasiƙar ta masu baƙin ciki ce da fama da ƙunar zuciya sakamakon ciwon so na haƙiƙa. Na daɗe ina ƙaunar ki, amma kwarjininki ya hana ni in zo kusa da ke in sanar miki sirrin zuciyata. Wannan hatimin yana nuna yadda kibiyar so ta huda ƙirjina, jinin yake zuba yana ta ambata sunanki. Ki taimake ni, ki ji tausayina, ki ban zuciyarki. Ni kan ga zuciyata nan na mallaka miki sai da kika yi da ni. Daga ƙarshe nake cewa ki huta lafiya. Masoyinki Mai Nasara.
Wannan kuma waye Mai Nasara?
Idan kin yi haƙuri, lokaci kaɗan ne za ki sani. Amma dai a yanzu rubutuna na tabbatar miki da ni masoyinki ne. Na sha giyar ƙaunarki, maye nake yi. Kin ganni ba hankali a gare ni. Sai na tuno ki a zuciyata, in yi murmushi in yi dariya. Dan in na tuno ki habibiyata, hasken idanuwanki sun firgita zuciyata na haukace. Na rame duk na kaɗe ina ta kuka na ɗimauce. Kawai don sun ce da ni ke ba ajina ba ce. Sai na ga masu kuɗi sun yi sahu a ƙofar gidanku. Ni ko ban da ko kobo ko taro balle sisi. Amma ki sani na baki zuciyata mallakarki. Masoyinki Mai Nasara. Ki sani na baki zuciyata mallakarki. Mai Nasara, Mai Nasara,